Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa a ranar jiya ne aka zo ƙarshen gasar suku wannan dokin iska da ake yi a garin Filingué kowace shekara. Shekara ta da dai Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan ne, Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarci bikin kammala wannan gasa wadda ta samu halartar maye-mayen magabata na Nijar da kuma waɗansu ƙasashe aminan arziki irin su ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke cikin ƙungiyar IOS tare da jamhuriyar Nijar. Haka zalika, a cikin jawabin da ya yi, ministan matasa, wasannin motsa jiki da kuma raye al'adu, Colonel Major Abdurrahman Amadu, ya ce ba shakka ya gamsu matuƙa dangane da irin tsarin da aka yi na gudanar da wannan gasa, saboda tsawon kwanaki 4 ba idan gasar sukuwar dawaki, har ila yau an gudanar da ko an gabatar da gasa iri-iri, musamman a fannin raye al'adu. Shi dai wannan tsari na festival dokin iska tsari ne da aka hito da shi domin raya wannan al'ada ta sukuwar dawaki a garin na Filingué. Wannan kuwa an ɗauko tarihi ne na zamanin wani doki da shahararren mawaƙin na ƙasar Najeriya Na Rambada ya yi wa wannan doki, dokin iska ɗan Hilinge. Yanzu kuma mu dawo nan birnin Yamai, inda a ranar yau ɗin nan Litinin, kamar yadda aka saba, asusun nan na ceton ƙasa ya ci gaba da karɓar gudunmuwa daga 'yan Nijar na ciki da wajen ƙasar nan. A ranar yau din ma da suka je suka miƙa taimakon nasu, sun yi bayani ɗaya bayan ɗaya dangane da ire-iren manufofin da suke son a cimma game da wannan gudunmuwa da suke bayarwa.
To, me zai yi da shi?
A ƙara ma Nijar a ƙarfi.
Wannan asusu dai, wannan yaro ya fara shi ne kusan kimanin wata 2. Har muka je, ya ce na so, na tambaye shi saboda me yasa kake so kai asusu? Ya ce yana so ya kama Cani ne don a ƙara aiki cikin ƙasa. Na ce mishi to ka ba da a ta a kai taimakon na masallacin da ake ba da. Ya ce a shi so yake ba Cani hannu da hannu, akwai magana da yake so ya gaya mishi. Sai nake tambaye shi, ce wata magana ce so ya gaya mishi? Sai ce so yake gaya ma Cani ya ci gaba da aiki, ya ci gaba da mulki har lokacin da ya girma. In yayi ƙoƙari daga lakwal sai ya zo ya amshi mulki ya ci gaba da yi.
Donc ni écrivain ne, donc na ba da livre, livre biyu ne, kowane livre 25 biyar ne na ba da. Kuɗin su ya kammala kamar jika 300 wala.
Kuɗin jika 300. Dan uwanmu ne wanda suna can Mozambique, su sun ka aiko wannan kuɗi, sun ka ce a kawo ma dan ci gaban kasa Niger. Zancen kasa ne, labusani ne. Sun ka turo wannan kuɗin, sun ka ba mu, an ka ce mu kawo muku. Don ka shi na mu mun kawo alkawali ne don mun ka ɗoka, yanzu mun ka zo mun ka cika. Allah dai ya sa kasan mu ya tai gaba, Allah dai ya kai mu gaba kuma.
Saboda zancen kasa ne mun kawo gudunmuwanmu, mun kawo 22,500 ne mun ka kawo. Labu sannino kan labizi zancen kasa sai da 'yan kasa. Allah ya sa kasanmu ya ci gaba, Allah ya sa ci gabanmu ya tai gaba.
A jihar Damagaram, a ci gaba da rangadin da yake yi, ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya ziyarci zanguna daban-daban na kabilar Tubawa da ke zaune a cikin gundumar Taskar. Ministan ya je ne dangane da rangadin da yake yi domin duba irin yadda ake gudanar da aikin yi ma dabbobi shaushawa don rigakafin kamuwa da cututtukan da kai iya kawo musu cikas. Ga rahoton da wakilinmu Kasum Muntari ya aiko muna tare da taimakon Abdurrahman Ma'azu.
A karkarar wato Durwanga, al'umma 'yan kabilar Tubu da Daza, minista wato Alhaji Muhammad Usman ya samu ya tattauna tare da su, wanda ke tare rakiyar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo da shugaban majalisar mashawarta Ahmadu Hassan da kuma shugabanni na jami'an tsaro wato daban-daban. A wannan karkara wato mai girman minista ya yi da zango a ɗaya daga cikin wato makarantun boko, inda tubarkalla al'umma wannan yanki da sauran ɗalibai aka yi taken ƙasa Leonardo La Patrie, alamar tabbatar da cewa al'ummar wannan yanki suna bi sau da kafa irin dukkan waɗansu al'amura da ke wakana a cikin wato ƙasar nan tamu. In aka dubi wannan yanki na wajen kilomita 1000 da yanka daga wato babban birnin Yamai. Bayan haka mai girma minista ya gudanar da ziyarce-ziyarce kamar a huskar gurfama na Aljannare da na Babula da na Bula Da na Dululun Bazwe, da na Tororanga, da na Barhandi, da kuma na Fororenga. Sannan kuma ya kasance a karkarar wato Malunga. Dukkan waɗannan wurare mai girma minista Muhammad Alhaji Usman wato ya samu ya tattauna sosai da sosai tare da al'umma na wannan yanki. Haka kuma yakan kai ziyara a huskar wato rijiyoyi daban-daban domin ganin irin yadda ake ƙoƙarin wadatar da al'umma da isasshen ruwan sha da su da dabbobinsu gabaki ɗaya. A cikin irin wannan mitin daban-daban da kuma yake jagoranta, mai girma minista yakan kawo ma jama'a ƙarin haske bisa kan irin wannan kokowa da magabatan ƙasar nan tamu suka saka a tsawon gaba, musamman shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain, waɗanda ke haɗuka tashin ganin da kowane lokaci ƙasar nan tamu ta samu kyakkyawan wato 'yanci na gari na yadda za ta samu sukunin tafiyar da aikace-aikace waɗanda za su kawo ci gaba, ci gaba kuma mai ɗorewa a ko'ina cikin lungunan ƙasar nan tamu. Al'ummar waɗannan yankuna da muka zana can sama su ma sun yi unhwani da wannan dama domin kawo tasu gudunmuwa ga majalisar sojoji CNSP sannan da magabatan riƙon ƙwarya. Haka kuma sun yi fatan ganin da kowane lokaci insha Allahu kamar yadda suka ɗauki niyya za su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata domin ya zamanto an gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya ta samun ci gaba game da wannan ɗimbin ƙoƙari da magabatan ƙasar nan tamu ke yi suka kuma saka a tsawon gaba don samun ɗiyauci da kuma kyakkyawan ci gaba a cikin faɗin ƙasar nan tamu.
To daga zangunan Tubawan, Minista Muhammad Haji Usman har ila yau ya ziyarci zangunan Larabawa da ke zaune a cikin gunduma ta Taskar. Haka zalika su ma ɗin ya je ne domin ya ga ƙoƙarin da ake yi na yi wa dabbobinsu alluran rigakafin kamuwa da cututtuka. Mu sake tuntuɓar Kasun Muntari domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da suka aiko mana.
Mataki na farko wato garin Fini-Fini, inda wato mai girma minista ya sallama a wata rijiya domin ganin irin yadda al'umma ke tafiyar da ƙoƙari na wadatar ruwan sha da su da dabbobinsu gabaki ɗaya. Sannan ne ya nufi wannan wuri da ake kira da suna Bazvi, inda kuma nan kamar yadda ku sani wuri ne inda ake bi sau da kafa, musamman ma tattalin irin ɗimbin abubuwan da Allah ya hore mana na dabbobin daji a cikin wannan yanki na Termit da kuma wato Tuntuma. A bisa kan hanyar shi ta zuwa wato Termit Dole, mai girma minista ya kasance a Termit wato Kabule, inda nan ma ya tattauna da jama'a musamman ma bisa kan abin da ya shafi irin ƙoƙarin yau da magabatan ƙasar nan suka saka a tsawon gaba domin ci gaban ƙasar nan tamu cikin samun cikakken 'yanci. Al'umma wannan yanki sun yi unhwani da wannan dama domin kawo safifiyar guda da kuma goyon baya zuwa ga wannan magabata na ƙasar nan tamu. Sun tabbatar da cewa su ma a tsaye suke tsayin daka duk da irin nisan wuraren da suke ciki don kawo tasu gudunmuwa zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP. Albarkacin dai wannan babban mitin da mai girma minista tare da tawagar ke ruwa masa baya suka jagoranta a Termit Dole, babu shakka mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama kuma ya ce gwamnati a tsaye take tsayin daka don kawo tata gudunmuwa ta kowane fanni na yadda za a samu ci gaba a karkara kamar yadda ya kamata. Yankunan waɗanda wato mai girma minista ya kasance akwai Bola Kau, akwai Kaltuma, sannan akwai kuma wato Tasker. Dukkan waɗannan wurare tubarkalla al'umma sun kasance tamkar tsintsiya don nuna goyon bayansu ga magabatan ƙasar nan tamu. Mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara musu godiya game da irin wannan taron gangami da wannan wato abin da ya shafi tarurruka da suke ta yi da jerin gwano don kawo gudunmuwa ga magabatan ƙasar nan tamu tun lokacin da aka samu juyin mulki a ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2000 wato da 23. Minista ya yi unhwani da wannan dama domin jayo hankalin jama'a bisa ga mahimmancin haɗin kai da gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain, ta yadda za mu samu mahuta ko mu samu ci gaba mai ɗorewa cikin cikakken 'yanci na ƙasar nan tamu, kamar yadda su da kansu al'ummar wannan yanki ta huskar ɗaya daga cikin shugabansu gurfama na Arab wato Malam Muhammad Salah ya bayyana gaban wato wannan tawaga ta mai girma minista.
Gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa daga nasa ɓangare ya jagoranci na babban taro da ya haɗa al'ummomi iri daban-daban na gundumar Ingal. Shi dai wannan babban taro babban manufarsa ita ce jawo hankalin jama'a akan yadda za su tafiyar da maganar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa tsakanin su da musamman sauran al'ummomi na kan iyakokin gundumomin Arlit, Tchirozérine, Adar Bisanat da kuma ita kanta Ingal. Ga ma ƙarin bayanin da mai girma gwamna Ibrahim Isa ya yi gaban wannan ɗimbin jama'a da suka je domin sauraron sa.
Wanga tahiyar da mun yi, mun zo don mu kawo muku babbar gaisuwa ta shugaban ƙasar Niger, General de Brigade Abdurrahman Tiani, da Prime Minister Lamine Zeine da duk gwamnati gaba ɗaya. Gaisuwan nasu wajen sarakunai, wajen hakimai, wajen limamai da malamai, wajen maza da matasa, sun kace a gode muku bisa da ƙoƙarin da kuke nan gayi, bisa da roƙon Allah da kuke nan gayi dare da rana, da saboda ƙasar tamu ta Niger ta kwanta lahiya ta tashi lahiya. Kuma gangance da harkar tsaro, kamar yadda aka faɗi, ya kamata mutane su gane da harkar tsaro, kamar yadda saba gai, ba harkar sojawa kaɗai ba ne, harkar kowa ce, harkar kowa, kowane ne. In ka ga dai wata matsala, in baka iya ka zo ka gaya ma sojawa, kana iya ka gaya ma Hakim, chef de village kin naka. Kenan su ma hakimai suna iya ko su gani mutane jami'ar tsaro ko su ga préfet su mishi bayani. Jawabin da kun yi nan ga minti garbobi, kuma da gudunmawarku da kun ka kawo cikin asusu ceton kasa, shi ma gaskiya kun yi nihi kuna goyon baya CNSP 100%. Kuma zancen da nake so in kara, kwanakin baya da sun ka wuce, kun diba a tele jawabin da shugaban kasa ya yi, General de Brigade Abdurrahman Tiani, bisa haraka sabon ƙungiya da ake ce ma AES, Alliance des États du Sahel. Niger da Burkina Faso da Mali sun ka gamu, sun ka yi magana, sun ka sa waga sabuwar ƙungiya da ake ce ma Alliance des États du Sahel. Kuma ƙungiya, kamar yadda kun ka ji, nan zuwa gaba insha Allah za ta zama confederation. Wanga tahiyar da muke cikin tahiya ce ta ƙasar tamu ta Niger da ƙasashen AES su samu ci gaba, su samu arzikin ta ƙasar tasu su bunkasa, su samu mutane na Niger da na AES gaba ɗaya su samu su yi rayuwa a cikin wadata ƙasar tamu ta Niger. Abunda muke roko, mutane su yi haɗin kai. Wanga zaman da muke cikin, babu haraka buzu, babu haraka bazabarme ko bahaushe ko batube, babu harkar nan. Harkar tamu da ya kamata mu sa a gaba, ƙasar Nijar ya kamata ka sa a gaba. Ana roko ma mutane, ana tambaya mutane, wanga haɗin kai da ake so ya zamanto ya zama na gaske, ba na baki ba. Kenan duk zaman da kuke nan gayi, abun da kuke so ma kanku, ya kamata ce kuna son shi wajen makwabcin naku. Na ƙarshe, abun da zan ce, wanga forum kin, forum ne kuma da yake kula da ba kaɗai harkar tsaro ba, kuma harkar ci gaba da bunkasa. Shi yasa da mun ka zo nan yau da sahe daga Agades, mun tashi tare da manyan ma'aikata jihar Agades da ake ce ma directeur régionaux, wanda suke kula da makiyaya da manoma, wanda suke kula da harkar ruwan sha, da suke kula da tsaron abinci. Za ku gamu tare da su, ku tattauna tare da su, a san menene matsalolin naku, kuma a samu a gane matakai da ya kamata a doki nan zuwa gaba. Roƙon da mutane suke nan gai, ka fasa shi, kuma a kara roƙon Allah da ƙasar tamu ta Niger ta samu kwanciyar hankali, mutane su samu su kwan lahiya su tashi lahiya.
Mu sake komawa jihar ta Damagaram, amma wannan karo a wani fanni, domin sanar da ku cewa a ranar jiya ne aka kammala shagulgulan sallar makahi da ake yi kowace shekara a garin na Damagaram. Sallar da ba shakka ta samu halartar maye-mayen magabata na jihar. Ga ƙarin bayanin da wakiliyar Hawwa'u Ali ta aiko muna tare da taimakon Mamman Usman.
A ci gaba da shagulgula na sallar makahi karo na 349, kamar yadda suka saba, makahin kan shirya shagulgula da suka hada da rawar makahi, kokowar gargajiya, Kamun kaji da dai sauransu. Kan haka, Musa Bita, ɗaya daga cikin mamba kwamitin shirya wannan sallah, yana mai cewa.
Kira da muke wanda magabatan muna so su rungumi wannan sallar, su ɗauke ta 100%, ya zamanto duka abin da za a yi na sallar nan in shekara ta dawo za su dinga ɗauka wani sallar nan a dinga yin ta ba tare da mun sha wahala, ba tare da muna zuwa muna tarbace wannan tarbace nan. In ya so in aka yi wannan, ka gani sallar za ta ƙara armashi, za ta ƙara zama babba, wadda kuma zai zama to ta zama to sallah ce ma ta duniya ga baki ɗaya, tunda duk a duniya banda a Nijar, kuma a Nijar ke banda a Damagaram, babu inda ake wannan sallah. Kenan muna kira da babban murya magabatan mu dan Allah zo sa hannu wani sallah za ta koma ya zama to kamar wanda ake sa da turanci, ta zama to festival ce ta duniya gabaki ɗaya, wanda duk shekara za a dinga ta a Damagaram, kamar yadda ake sallar biyano a Agadas, kamar yadda ake sallar Hotungo da sallar gishiri. To mu ma ya zama to a ce wannan sallar makayi gwamnati ta ɗauke ta dangance da wannan sabota da muke na labasan zancen kasa, ya zama to mu ma a cikin an samu an tare ta riƙe ta, ta zama to ta dindindin har abada a dinga ta.
Mu bayyana muku da cewar an rihe wannan taro na sabga makahi tare da yin addu'a na Allah subhanahu wa ta'ala ya sabko kwanciyar hankali da lumana a ƙasar Nijar da ma sauran ƙasashe na nafiyar Afirka.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda idan Allah ya yarda zan zo muku da wani sabon shirin.